Ɗan ta'adda ne wanda yake tattaka dokokin ƙasa kuma yake ta'addanci a kan al'umman Musulmi da al'umman Najeriya baki ɗaya. Kuma yana yin wannan ne da yawun ƙasashen maƙiya na duniya domin a kawo hargitsi da tashin hankali a wannan ƙasa. Wanda ba yau ba mun sha ji ƙasashen maƙiya suna cewa Najeriya ta yi kusa wargajewa. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin shirin maƙiya wannan ƙasa tamu ta Najeriya na turo wannan ɗan ta'adda Ibrahim El-Zakzaky, kamar yadda gwamnatin jihar sa ta yi ainihin declaring ɗinsa a matsayin ɗan ta'adda, ta yi amfani da shi domin wargaza tarayyar Najeriya. Saboda haka, a matsayinmu na 'yan Najeriya, al'umman Musulmi, da nan aka haife mu, nan muke rayuwa, kuma muna fatan mu mutu a wannan ƙasa, ba mu aminta a saka wannan ɗan ta'adda ba wanda zai kawo tashin hankali ga al'umman Najeriya baki ɗaya. Saboda haka, maganganun da muka yi cewa we don't free Zakzaky. Don't free Zakzaky. Ba mu yadda a saki El-Zakzaky ba. Ba mu yadda a sake shi ba.
Muna Government House.
Wanda sake Ibrahim El-Zakzaky ba ƙaramin abin kunya bane ga gwamnatin Najeriya.
Zan kira, zai ma bayani.
Gwamnatin Najeriya gwamnati ce wadda take ikirari a Afirka da bin doka da oda. Bai kamata a ce wani mutum ɗaya ya zo ya yi ta'addanci, ya keta dokokin ƙasa ba, ya zamana an kama shi kuma a sake shi ya tafi haka siddan ba tare da an hukunta shi ba. Wanda wannan zai ba da dama ga 'yan ƙasa kowa ya yi yadda yake so, ya tattaka doka, saboda ya san ko ya yi ba za a yi masa komai ba. Saboda haka muna goyon baya 100% akan cewa gwamnati ta hukunta wannan ɗan ta'adda wanda zai zama izina, wanda zai zama jan kunne, wanda zai zama darasi ga duk wani wanda zai fito ya katsalandan ko kuma ya yi ainihin biji-biji da dokokin ƙasa.
Ka shiga ne? Ka shiga ne? Mu ga mu nan Government
Saboda haka wannan shine sanarwar mu, kuma da wannan ne muka fito zanga-zanga ta lumana domin mu bayyanar da manufanmu. Mun gode, mun gode. Don't free Zakzaky!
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 Don't free Zakzaky!